Assalamu alaikum, barkam da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kukan Zuciya, mallakar Maman Yusuf Dabo, tare da ni Khadija Bashir Dabai. Abban Baby, ka yi kyau sosai, sai ina kuma ko unguwa za ku fita da takawa? Murmushi yayi, da gaske na yi kyau? Kai ta ɗaga masa alamar i, kan ta ce kyau sosai ma, kaga yadda kayan na ke maka kyau ba, amma kai ba ka son sawa, ka fi ƙaunar ka yi ta shigar ƙananan kaya kamar wani bature. Na ji, to sake ni, kar ki ɓata lokaci, Kano zani. Wani ƙunci ta ji a ranta, ashe daman duk wankan nan da yi Kano za shi wajen wannan shegiyar yarinyar. Tabbas duk yanda za ta yi sai ta ɓata masa wannan kwalliya, sai ta ja abin da zai saka dole ya canza kaya, don ba za ta taɓa bari ya je Kano da wannan shigar ba. Hannunta ta yi saurin ɗorawa kan ji ɗinsa, da sauri ya juyo zai yi magana, kafin ya ce komai ta yi saurin haɗe bakinta da nasa. Nan take ta fara aika masa da saƙonni wanda ya kasa jurewa, dole ya mai da martani. Janyo shi ta yi suka fada saman gado tana wasa da wasu sassa na jikinsa. Ganin gaba ɗaya ya gama ba da kai ya sa ta fara cire masa kayan tana jefar da su ƙasa bayan ta gama yamutsa su, sayan da ta san dole sai ya canza wasu. Sosai ta riƙe sa da salonta har suka ja lokacin kafin suka sami nutsuwa. Shi ya fara miƙewa ya shiga bathroom, bayansa ta bi bayan ta kalli agogo ta san yana shiryawa, ba abin da zai hana sa tafiyar nan. Ita kuma ta ci alwashin a yau dai ba zai je Kanon ba. A ciki ma bata ƙyale sa ba, shi ma ya biye mata. Karar wayansa da ya jiyo daga ɗaki ya sa ya yi saurin yin wanka ya fito. Ita ma wanka ta biyo bayansa tana ƙunƙuni. Kallon ta ya ce, me kike cewa? Ni fa bai ishe ni ba, kai kuma na ga sai wani sauri kake. So dai kike yi ki hana ni fita yau, ki haɗa ni da ƙanwarki ta yi fushi na shiga uku. Ɗaure fuska ta yi kamar bata taɓa dariya ba, ta zauna gefen gado ta ja tagumi tana kallon yana sake wani shirin wanda ya fi na da amsarsa. Yana zaune cikin shagonmu ina kallon yadda mami ke wa wata amarya kwalliya ta matuƙar kyau. Hotuna nake mata a wayar mami don ni har yau ban da waya. Gobe dai nake sa ran zan je na siyo na bawa mami wayanta da ta dawo kamar tawa. Kiran Fuad ya shigo, ina kallon ya katse ban ɗaga ba har sai da ya sake kira, nan ma sai da ta kusa katsewa na ɗauka. Sallama yayi, na amsa masa ina wani cin magani. Amarya, fatan kina gida, gani nan shigowa Kano ni da abokina Usman. Ok, sai kun ƙaraso, bana gida amma yanzu zan koma. Mami na gaya wa Fuad ne zai zo, na tafi gida. Rasa ma mai zan masa na yi, tunawa ne yana matuƙar son gurasa. Na taɓa jin hakan a wajen uncle. Hakan ya sa na shirya masa gurasa wacce ta jiƙu ta yi laushi ta sha kayan haɗi irin su cucumber, kabeji, tumatir, green pepper har da carrot da na goga sa, sai lemon aya da na yi masa na sa a freezer. Jin ana kiran sallar la'asar ya sa na fito daga kicin ɗin na shiga ɗaki na wanka na yi sallah, kana na zauna gaban madubi na soma tsara kwalliya. Karo na farko kenan da zan yi kwalliya tun bayan rasuwar uncle. Allah sarki mijina, I miss you wallahi. Na faɗa a fili hawaye na kwaranyowa daga cikin idaniyata. Gogewa na ci gaba da kwalliyata, na kammala na ɗauko doguwar rigar shadda na saka ina ƙoƙarin ɗaura ɗankwali Amira ta shigo. Wow antina, ina za ki haka irin wannan kyau haka? Allah baki ga yadda kika yi kyau ba. Sai kuma ta yi shiru, jikinta ya yi wani irin sanyi. Ta zauna gefen gado ta ja tagumi tana kallo na. Anti, kwalliyar nan taki sai ta tuna min da Abba na. Allah sarki, Ubangiji ya ji kanka Abba. Sai kawai ta kwanta saman gado tana kuka. Anti, shikenan ni marainiya ce, ba ni da uba. Uwata tana can gidan yari. Anti, dan Allah ki kai ni gidan na ga umma na kafin a zartar mata da hukuncinta. Zama na kusa da Amira, zuciyata babu daɗi. Ji nake kamar na taya ta kuka. Ki yi shiru Mira, insha Allah gobe za mu je ki ga Zainab. Daina kukan dan Allah, ni ma kar ki saka ni kuka. Koyaushe ina gaya miki ki rinƙa min kallon uwa mahaifiya, ga yaya Jabir na, shi zai zame miki tamkar uncle. Dan Allah ki daina kuka. In mun tuna uncle addu'a za mu yi masa ba kuka ba. Kin san haka mami ke gaya mana a koyaushe. Na yi shiru anti, ta faɗa hakan tana miƙewa tsaye tare da share hawayenta ta shiga bathroom. Wanko idanunta Amira ta yi ta fito, ni kuma na miƙe na ɗaga labule ina.
Kallon compound daidai sanda na ga shigowar motar Fuad gidanmu. Murmushi na yi tare da gyara fuskata na cewa Amira ga uncle ɗinta can ya zo, ta je ta shiga da shi sitting room. Jiki a sanyaye ta fita, ina nan zaune har zuwa sanda ta dawo. Ta ce mun Fuad ya ce na je. Ki je ki ce wa Hanne ta kai wa baƙi abincin da na haɗa sitting room. Ta haɗa da lemo da ruwa suna cikin freezer. Bata ce min komai ba ta fice. Bayan 'yan mintuna na bi bayanta. Daidai zan shiga Hanne ta fito hannunta riƙe da kuɗi nan dubu dubu, sai murmushi take tana dariya ta ce min kin ga yallaɓai Fuad ne ya bani. Dariya ne tare da cewa an gode. Na shiga da sallama. Yanda Fuad ya kafe ni da idanuwa har abin ya ban kunya. Zama na yi ƙasan kafet ina gaida abokinsa Usman da suka zo tare. Fuskarsa sake yake amsa min gaisuwa. Ban ko kalli inda Fuad yake ba. Kaina a ƙasa, ban san sanda ya baro inda yake zaune ba. Ya dawo gab da ni ya zauna. Sai da na ji maganarsa tamkar mai yin raɗa a cikin kunnena sannan na ɗago muka haɗa ido. Kashe min ido yayi, salon da yayi ya sa ni dariya tare da saurin rufe idanuna da hannuwana ina dariya. Kin yi kyau sarauniyata, ina gode wa Allah da ya sa ina da rabon aurenki. Ashe ina da sauran farin ciki a rayuwata. Don Allah buɗe min fuskar ki na yi ta kalla, ina jin daɗi. Kaina na yi saurin sawa cikin ƙafafuna ina dariya sosai don ba ƙaramin dariya Fuad ya ban ba. Daman can shi mutum ne mai barkwanci, bare yanda yake magana da wata murya mai daɗi da fusgar hankalin mai sauraro. Ba za ki ɗago na kalle kin ba ko rowar fuskar ake min? To na kuwa gode, bari na koma inda na fito. Ya faɗa yana miƙewa tsaye. Da sauri na ɗago ina kallon sa da murmushi a fuskata. Komawa ya zauna. Shaf ya ma manta ba su kaɗai ba ne a ɗakin, sai da ya zauna sannan ya ga Usman da ke ta zabga loma. Hararsa Fuad yana faɗin malam mene haka kuma ya za a kawo abu dan ni kai kuma ka zage kana cinye min? Ai na ga ba shi ne a gaban ka ba, love kake yi, ni kuma ba zan iya barin wannan garar ɗin ya wuce ni ba. Ka san wannan mesbon ɗina ne, bana kwanta ko a gidan surukai ne. Ni zan so ma a gaggauta a yi bikin nan. Kullum ina gidanka amarya tana haɗa min wannan haɗin. Don tun da nake cin gurasa a rayuwata ban taɓa cin mai daɗi kamar haka ba. Usman yana gama faɗar haka ya ɗauki plate ya fita da shi yana faɗin bari a kai wa su sarkin mota su ma su fara taɓa abincin amarya kafin ta zo. Dariya Fuad ya yi tare da jinjina kai, zama ya gyara tare da cewa amarya wani event kike shirya mana? Lokaci yana tahowa fa. Ba zan yi komai ba, walima kawai zan yi, shi ma a cikin gidan nan ba a wani waje ba. Sun jima suna tattauna yadda bikin nasu zai kasance, sai gab da magariba sannan suka tafi. Cikin satin shirye-shiryen biki mami ke ta yi, ta gefe guda kuma ta zage tana min gyaran jiki na musamman irin nasu na 'yan Maiduguri. Cikin kwana 3 ƙamshi ya kama jikina, ko giftawa na yi a waje sai an ji ƙamshin, bare ma a ce na zauna a waje. Sai da biki ya rage saura sati guda sannan mami ta fara ɗirka min magani wanda a cewar ta na sanyi ne. Anti Fatima gaba ɗaya ta dawo gida saboda shirye-shirye. Daman gidanta ita kaɗai ce, yaya Muktar yana Lagos wani aiki. Ita ma sosai ta tiso ni a gaba da nata magunguna. Wani abin in na sha kaina har ciwo yake, amma ko na faɗa ba sa fasawa. Mami kam na gefe sai dai ta yi ta mana dariya in ta ga yadda ake drama da ni wajen shan maganin. A yau gidan su Fuad saka kawo kayan lefe gidanmu. Anti Jamila sai harare-harare take tana sakin magana. Ba wanda ya kula ta sai mami, don tun da suka shigo gidan take wani cika tana batsewa tare da harare-harare. Kaya suka jibgo sosai kamar ba gobe. Mami matar wan Ummi ita ce ta soma yaba kayan tana faɗin kai kaya sun yi masha Allah. Ubangiji ya ba da zaman lafiya. Anti Jamila da ke wani shu'umin murmushi ta ce kayan kam ga su nan sun yi kyau kamar ba na bazawara ba. Wani banzan kallo mami ta yi mata tana faɗin ai fa kam da babbar budurwa ai gwara ƙaramar bazawara. Minal har nawa take banda ma ƙaddarar mutuwa da mai zai hana Minal da zawarci ga Hajiya? Dan Allah a yi haƙuri mu rufe taro da salatin Annabi. Umman mai martaba ta faɗi haka don tsaida magana. Sai da suka tafi a mota Umma ta yi wa Anti Jamila tas ta kuma ce ko a biki ba ta buƙatar ganin ta a gidanta tunda ita ba a zaman lafiya.
Da ita. Ba ƙaramin shaƙa Anti Jamila ta yi ba ganin yadda Umma ke yarfa ta a gaban matan Waziri. Hakan ya sa ranta ya ɓaci, ta sake cin alwashin ganin bayan auren nan na Fuad. Ɓangaren Fuad, shiri yake sosai, makeken gida mai kyau da tsari, part biyu, mai martaba ne ya mallaka masa gidan. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba. Baraka ya ɗauka suka je gidan ta gani, ya ce ta zaɓi sashin da ya mata. Iri ɗaya ne, sai dai ɗaya ya fi ɗaya girma. Hakan ya sa ta ɗau babban a cewar ta saboda baƙi, tunda ita ce uwar gida. Ko 'yan uwansa na Sudan ne suka zo, a wajenta za su na sauka. Mami da Momi da Anti Fatima suka zo suka ga sashin Minal ɗin, sun yaba sosai. Saura kwana 4 biki Baraka ta tare a gidan da ya mata mugun kyau. Manyan kuɗi Fuad ya kashe wa sashin don kawai ya faranta wa Baraka da yake matuƙar ganin girmanta, don sanda ya gaya mata zai ƙara aure ya yi zaton za ta tada hankalinta, ta yi masa hauka irin wanda wasu matan ke yi in mazansa za su ƙara aure. Amma Allah ya sanya alkhairi kaɗai ta ce masa. Ya so ya yi wa Su'ad komai kamar yadda ya yi wa Baraka, amma Mami ta ce sun gode, ba sai ya yi komai ba, ko cokalinsa ba sa buƙata, za su saka komai. Saura kwana 3 ɗaurin aure, Mami da su Momi suka je Bare suka shirya wa Su'ad ɓangaren ta. Komai ya yi daidai, in ji Anti Fatima. Ba ƙaramin kuɗi suka kashe ba, kowa so yake ya faranta mata kasancewar ta ƙarama a cikinsu. Ranar Alhamis aka yi walima, gida ya cika sosai, dangi ta ko'ina sun zo, 'yan Ƙaraye ma tun jiya da yamma suka zo, kowa sai farin ciki yake da nishaɗi. Mami da kanta ta yi decoration ɗin wajen da za mu yi walima wanda ya matuƙar kyau mai ban sha'awa. Kowa ya kalla sai ya yaba. Ƙarfe 5 saura amarya ta fito sanye cikin shiga ta mutunci, lace ne maroon a jikinta sai flat shoes, ta sanya dogon hijabi ɗinta har ƙasa, fuskar ta ba wata makeup, hoda kurum ta shafa, sai kwalli da man leɓe, sai fuskar ta ta yi kyau sosai. Ta zauna a inda aka tanada don ita. Malama Rabi'atu Yusuf ta gabatar da lakca ɗinta mai taken "Gidan aure na". Sai gab da magariba aka tashi, bayan an kama amarya aka raba manyan bag wanda aka saka turaren wuta da humra da lalle na gargajiya. Aka ci aka sha aka rufe taro da addu'a da kuma fatan zaman lafiya ga amarya da ango. Hajiya Jamila tun da suka koma gida take cika tana batsewa saboda abin da Umma ta yi mata. Ba ƙaramin ƙona mata rai yayi ba. Abi baya gari, yana Abuja. Gaba ɗaya watan nan ba zai zauna a Bari ba, yana can, ayyuka sun masa yawa. Har ana ya gobe ɗaurin auren Fuad bai zo Bari ba. Da sallama ya shigo falon, sai da yi wa kansa mazauni a ɗaya daga cikin manyan kujera da suka ƙawata falon. Sannan ya ɗago ya kalli wacce ke zaune a falon, kana ya ce, "Anti Jamila, ina wuni?" Wani kallon banza ta wurga masa tare da girgiza kai. Ta lura tun da Fuad ya dawo ƙasar nan ya raina ta, banda ya raina ta har ita zai kalla idanuwanta ya rinka kiranta da Anti Jamila. Ko da yake ba laifinsa ba ne, laifin Baraka ne saboda ita ke kiranta haka, ta san a bakinta ya ji. Fuad na murmushi ya ce ba dan Allah idan Abi na ciki ki sanar masa na zo. Wani dogon tsaki Jamila ta kana ta ce, "Lalle Aminu wuyanka ya isa yanka. Ina matsayin matar babanka kake kiran sunana gatsal haka saboda baka da kunya, ni zan maka magana da mahaifin naka? To ni ba ban gansa ba." Tana gama faɗar haka ta wucewar ta ɗaki. Murmushi ya yi tare da danna wayarsa ya karata a kunnensa ya yi sallama. Bayan sun gaisa da mahaifin nasa yake tambayarsa, "Abi, har yanzu baka zo ba, gashi gobe ɗaurin aure fa?" Abi na dariya ya ce, "Dole sai na zo? Na yi zaton tunda ga mai martaba ni ba sai na zo ba, tunda ko na zo ɗan gayya ne ma zan zama. Abba, ka zo aure na fa, yanzu sai ka ƙi zuwa bikina? Amin baka da kunya, ni kake gaya wa bikinka?" Fuad yana dariya ya ce, "Abba, kai fa abokina ne, da mai martaba ne shine ba zan iya faɗa masa haka ba. Shikenan, zan zo goben mu haɗu a Kano, can na ga za a ɗaura auren, ni ma zaman nan ya ishe ni, ga tarin ayyuka, ga Jamila ta ƙi zaman Abuja, na rasa zaman me take a nan." Fuad a ransa ya ce, "Zaman samun ido mana." Amma a fili sai ya waske da cewa, "Abi, aure kawai zaka ƙara a nan, kai zamanka da amaryarka a nan, ita kuma ta ci gaba da zaman nan ɗin. Ba ruwana idan ta ji wannan maganar taka, za ku kwashi 'yan kallo." Abi ya katse wayar yana dariya. Ɓangaren Baraka kuwa duk yadda take so ta jure ta kasa. Yau tun da gari ya waye take jin zuciyarta ba daɗi, daurewa kawai take Ganin gidan nata ya soma tara baƙi. Zuciyarta ce ta wani irin bugawa ganin fitowar Fuad cikin shiga ta alfarma. Yana sanye cikin dakakkiyar shadda mai sheƙi da walwali. Kallo ɗaya za ka yi shaddar ka san ba ta ƙananun kuɗi ba ce, saboda yadda take maiƙo da ɗaukar idanu. Ga wani ƙamshi da take fiddawa na musamman. Hula, takalmi, agogo dukkansu jajaye ne. Ba ƙaramin kyau ya yi ba. Kai ba za ka ce yana da aure ba, har yana da ‘ya. Yanda yake washe haƙora yana dariya shi kaɗai ma ya isa ya bayyanar maka da tsantsar farin cikin da yake ciki. Gaisawa yake da ‘yan uwan Baraka har ya ƙarasa bedroom ɗinta inda take zaune ta zabga uban tagumi. Sai da ya zauna kusa da ita yana murmushi ya ce, "Ya dai wife, na ganki wani iri?" Ba ƙaramin jarumta ta yi ba wajen maida hawayenta da ke ƙoƙarin zubo mata ta ce, "Ban jin daɗi, kaina na ciwo kaɗan kaɗan." "Oh sorry wife, ki sha magani ki kwanta ki huta, kar ki sa wa kanki damuwa please." Ba tare da ya sake duban inda take ba ya miƙe ya fice daga room ɗin. Yana fita ta kifa kanta gado ta fashe da kuka mai tsima zuciya. "Turaki, ka ɓata mana lokaci fa, tuni su Takawa sun ɗau hanya," Ciroma ya faɗa haka sanda Fuad ya zauna cikin mota. "To mu je ka biya da ni ta gida, ina son ganin Umma, an ce min Buhaina ta zo, ina so mu gaisa." Ciroma ya kalli agogon hannunsa kana ya maida ganinsa ga Turaki zai yi magana Turaki ya katse sa da, "Ka taka mota malam, mu je, jirgi za mu bi, su Usman na filin jirgi suna jiran mu." Ciroma ya gyaɗa kai ba tare da ya sake cewa komai ba. Ya fita daga gidan ya ɗau hanyar gidan Takawa. Motar na yin fakin Turaki ya fita da sauri ya shiga sashin Umma. Umma da yaranta gaba ɗaya suna zaune nan babban falo. Kowa ya ci uban kwalliya ana hira, suna ganin shigowarsa aka hau ihu, "Ga ango, ga ango." Buhaina ta taso da sauri ita da Kadi suka shige jikin Fuad suna murna ganinsa. "Buhaina, wai ke ce kika koma haka? Gaskiya Birniwa ta karɓe ki. Ina mai gidan naki?" Anti Hidaya ta harari Buhaina da mata nuni ta dawo ta zauna. "Kadi, ke kaɗai, ina kika baro su Ammi?" "Ammi suna hanya, yau za su biyo jirgi, ɗazu da muka yi waya da Aira ta ce suna mota zuwa airport." "Wambai, mai kake har yanzu ba ku ɗau hanya ba?" Umma ta tambayi Turaki. Bai ce komai ba ya ƙarasa gaban ta ya tsuguna ya cire hular kansa ya ce, "Yanzu zan tafi Umma, ki sa min albarka a auren nan nawa." Wasu Umma ta shafa kansa kana ta ce, "Allah ya yi albarka Turaki, ya bada zaman lafiya da zuri'a ɗayyaba. Tashi ku tafi, kar Takawa su riga ku zuwa. Niji Usman ya ce jirgi za ku bi." Miƙewa ya ƙarasa cikin ‘'yan uwansa suka gaisa ya fita yana gaya musu in ya dawo zai zo su yi hira. Yana fita Umma ta kalli Hidaya babbar ‘yarta ta ce, "Hidaya, ya kamata ku leƙa gidan Turaki, kar a bar Baraka ita da ‘yan uwanta kaɗai. Ban san ko yau za ta yi taro ba ko sai amarya ta zo. Na dai ba da oda ɗin abinci na ce a kai muku can gidan Turakin. Don Allah kar ku biye wa Hajiya Jamila a zo ana raba hali cikin mutane, musamman ma ke Zainab." "Tam Umma," Anti Hidaya ta faɗa tana miƙewa tsaye tare da yafa mayafin abayar da ke jikinta. Gaba ɗaya suka miƙe, Juhaina ce kawai har sannan hakimci a kujera tana danna wayarta. "Juhaina, ki tashi mana, har Buhaina mai tsohon ciki ma ta miƙe, ki kina zaune kina danna waya ɗinki." "Ba za ni ba," ta faɗa cikin isa tare da ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Anti Hidaya ta taɓe baki haɗi da murmushi kafin ta ce, "Ba damuwa, mu je mu Kadi." Komawa ta yi kusa da Juhaina ta zauna ta dafa kafaɗar Juhaina ta ce, "Mai yasa ba za ki je ba?" Juhaina ba ta ce komai ba ta ja hannun ‘'yar uwarta ta saka shiga ɗakinta. Ta faɗa saman gado tana jin kamar zuciyarta za ta buga saboda takaici. "Dan Allah Juhaina, ki tashi mu je." "Kadi, kin taɓa gani na a gidan Yayi Turaki? Mai zai kai ni? Mai zan je na yi? Ta yaya kike tunanin zan iya zuwa gidan masoyina?" "Juhaina, dan Allah ki manta da Turaki da wata soyayyarsa. Ya sani fa sarai amma ya tsallake ki ya je ya kwaso wannan yarinyar. Dan Allah ki manta da shi." "Na manta da shi fa kika ce Kadi? Ashe ke ma za ki iya manta soyayyar Yaya Aki?" Juhaina ta faɗa tana kallon Kadi. Kadi ta yi ƙasa da kanta tana murmushi ba tare da ta ce. "Yadda kike jin son Yaya Ki, to ni ma da haka nake jin son Yaya Turaki." "Shikenan, to mu yi addu'a, kin ga dai yanzu ta faru ta ƙare tunda su Takawa sun amshi sadakin Abdallah. Na ji a bar zancen," Juhaina ta faɗa tana gyara kwanciya. Bayan da Kadi ta yi haka tana ji tana gani su Anti Hidaya suka tafi suka bar su. Ɓangaren gidan Anti Jamila kuwa, yau tun safe ta kasa zaune.
Ta kasa tsaye, ta rasa gane shin Amin mutum ne ko kuma aljani. Duk wani abu da za ta yi baya kama sa, tana ta faman kashe kuɗinta a banza. Yau ji take kamar ta yi bindiga in ta tuna da wannan auren da za a ɗaura masa yau. Tabbas ba gudu ba ja da baya. Turaki, ina kan bakana, sai na ga bayan ka wallahi, ta faɗa a fili kafin ta shiga bedroom ɗinta tsawon mintuna kafin ta fito a shirin atamfa glitter. Ta sha stone, sai ƙyalli take. Mayafinta ta yafa saman kafaɗa, ta ɗau handbag da key na motarta, ta fito kai tsaye gidan Baraka ta nufa. Baraka Turaki na fita ci gaba da rera kukanta har sanda ƙanwar mamanta Mama Saude ta zo gidan, ta tarar tana kuka ita da ‘yarta Ramla. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Kukan Zuciya.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.